Do ina ruwana da wani Kwankwaso? Kakka kare min zancen Kwankwaso, domin ya shiga wani halin haula'i tun ya tsufa. Ina ruwana da wani Kwankwaso? Ai yanzu magana Kwankwaso babu ita. Dan Kano ya san wace ce gwaggon, ko wace ce gwaggon. Na ƙi in faɗi ko wace ce. Ai wata an karuna, ai a ankara nake. Ai yanzu daga nan har kafin lokacin da za su bar gwamnati, ai ba zan yi implication ba. Ai akwai mutane suna nan so suke su ji na yi implication. Gidan ɗan Kande ba wasa ba ne. Wata an karuna, a ankara nake. Wallahi ba zan implication ba. In kuma so kake da implication, duk da ina ganin kamar ɗan Kwankwasiya ne kai, to na iyayen ba zan implication ɗin ba. Kuma a jihar Kano duk wanda ya ce mana kule, mun ce ma cas. To, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah. Yau muna cike da farin ciki, kuma farin cikin da ba shi da iyaka, kuma musamman mu 'yan jihar Kano, kuma 'yan jihar Kano ma 'yan kasuwar Kano. Amma kafin na tafi Kano, bari in fara godiya ga Allah, ga shugabanmu, shugaban ƙasa mai cikakken iko, Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, da mai girma a Shak Alaramma Kashim Shettima, kuma jagoran Arewa da ka'i da kaso a Najeriya. A Arewa ba mu da jagoran da ya kai mai girma Vice President Kashim Shettima. Do ina ruwana da wani Kwankwaso? Kakka kare min zancen Kwankwaso, domin ya shiga wani halin haula'i tun ya tsufa. Ina ruwana da wani Kwankwaso? Ai yanzu magana Kwankwaso babu ita. Kashim Shettima ƙwarai kuwa, ai Kashim Shettima da nagartarsa da riƙon amanarsa da taimakon al'umma da yake yi, dama kuma gada yayi, da kuma riƙo da addininsa, shine ya sa mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu jagaba ya ɗauko shi, ya ce shine jagoran Arewa kuma shine mataimakinsa, domin mai amana ne. Ba abin da za mu ci duk wani mutum da ya saki Naja'atu Muhammad da kike ƙoƙarin cin mutuncin mai girma shugaban ƙasa ko Kashim Shettima, na rantse da girman Allah, kika sake kika yi implication, duk da na ga kina ƙoƙarin cin mutuncin shugabanninmu, musamman shi Kashim Shettima, kyan mace gidan mijinta. Alhaji, bari ga ai ban kaɗa ban kaɗa ne yanzu. A'a, ai ta shigo siyasa da ke nake. In kin shirya mun shirya, bana tsoron ki. Bari gaya maka, duk mutumin da baya jin ganin mutuncin mutane, wallahi shi ma ba mu ga mutuncin ki ba. Domin duk mutumin da yake da tarbiyya ta mutanen kirki, an ce tarbiyya daga gida take farawa, wadda ba ta da tsuntsu ba ta da tarko. Siyasa yau, siyasa kaga ita ba kaga ba ta da jam'iyya. A Adamawa ta ce a zaɓi Aisha Binani, a Kano ta ce a zaɓi Abba Gida Gida, a Najeriya ta ce a zaɓi Atiku. To wannan ta fito ta gaya mana yau, Najab Dr. Bala Muhammad, ke in kin isa 'yan siyasa ce wadda kike son ci gaban 'yan siyasa, kina tausayin talakawa, lokacin da aka rushe shagunan 'yan kasuwa na filin Idi, idan ke ba ɗauko ki sojan haya aka yi ba, me isa baki fito kin gaya Abba Gida Gidan irin zaluncin da ya yi rushe mutane shaguna ba? Sai dan an karɓi zaɓe sun yi cuce-cucen ƙuri'u, sun ƙware. Ka san su maguna ne, maguna, ka san maguna su ne suka ƙware wajen laɓewa. In suka laɓe, in mage ta laɓe ko muzuru ya laɓe, in ya gana ma sai ƙoƙarin ya cakko shi. To ita bari in gaya maka, mage ce ta ƙware wajen laɓe-laɓe. Idan kin ce zaɓen Kano baki taɓa ganin zalunci da aka yi irin na zaɓen Kano ba, shin Naja, me isa lokacin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya rushe wa 'yan kasuwa filin Idi shaguna baki fito kin ce zalunci bane, sai akan zaɓe? In muka da jihar Kano, duk da ba mu da lokaci, yau duk ɗan kasuwar jihar Kano, duk ɗan Kano usul, ba fa zuwa ba, ba fa wanda ba ɗan Kano ba, wa'anda ai Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wala tuzalimuna. Wa'annan azzalimai Allah ya haramta zalunci a kansa, Ya ce ya haramta shi a cikin bayinsa, ka zo kai zalunci. Ai ta maganar Yusuf Abubakar Izala da ya ce mutum mai imani wanda ya imani da Allah da ranar lahira, za ka mutu musulmi mai cewa Allah da Annabi, za a haɗa rami a tusa ka a ciki. Shin mai imani wanda ya imani da Allah zai je ya rushe shagunan filin Idi? Ba zai rushe ba. A ina? Ai kaga da Allah dan jarida, kada ka yi ƙoƙarin tafiya ɓangaren su ko kai Kwankwasiya kake ne. A'a, idan ba dan jarida in Kwankwasi, ai ka san ba wace a zuciyarka kana Kwankwasiya, to ai ka daina shiga hurumin mu na yan siyasa. Wa'annan mutanen azzalumai da suka rushe shaguna, to yau duk ɗan kasuwar filin Idi, duk ɗan jihar Kano, in ma baka da kuɗi, in ma baka da shaguna a filin Idi, yau ka yi farin ciki da hukuncin da kotu Federal High Court ta yi na cewar alƙali yana kuka, ba fa musulmi ba ne ita alƙaliyar, ba fa musulma ba ce, amma saboda shi a harkar zalunci ba musulunci ba kiristanci, alƙaliyar nan yanke hukunci take. Ka san me ya bani tausayi da ita? Wallahi kuka take da idanta, tana ji, wallahi tana kuka. Ba fa wancan hukuncin kotu ba na shari'ar zaɓe, hukuncin 'yan filin Idi kasuwa yau da kotu ta yi hukunci ta ce a biya su diya naira biliyan 30. Kuɗi da wannan biliyan 30 ɗin na fa magana zuwa a ɓata musu gine-gine, ba fa kuɗin da suka aka rusa musu gine-gine ba, a'a, na zuwa ma ɓata musu ginin da aka yi biliyan 30. Alƙaliyar tana kuka da hawayenta take rubuta hukuncin, take yanke hukuncin. Yanke hukunci te tana kuka saboda tausayi. Wani kaga yau da 'ya'yansu da matansu da abokan arzikinsu da 'yan uwansu da maƙotansu da yaransu da suka ɗiba suke da ko a shagunansu, yau kowa kwanan farin ciki zai. Ka san me dalili? Kotu ta ce gwamnatin jihar Kano kada ta sake ta kuskura ta ƙara ma ayyana filin Idi a matsayin nata, ko ta yi attempt na cewar filin Idi ma wai tana da wani abu a ciki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ta ce kada wani gwamnatin jihar Kano ko jami'in gwamnatin jihar Kano ya ƙara ayyana filin Idi a matsayin na gwamnati. Waje ya koma mamallaka waɗanda aka cuta, aka zalunta, aka rusa musu shaguna. Saƙo na na ƙarshe, zan aika da saƙo da duk wani ɗan Kwankwasiya, ban ɗauke kowa ba. Rigingimu za su ɓalle tsakanin gwaggon ɓoye da gwamnan fili. Rigingimu za su ɓalle tsakanin gwaggon ɓoye da gwaggon fili. Akwai kuma sabuwar rigima tsakanin gwamnan ɓoye da gwamnan fili. Ka san mai dalili? 'Yan ɓangaren gwamnan fili sun ce arziki ya zo, za su kwakushe kayan al'umma. Wancan gwamnan ɓoyan wanda ya gwamna shekara 8 a Kano ya haɗa musu kwatankwata ma ya haɗa musu rigima, ba za su yi arziki ba. Ita kuma gwaggon ɓoye tana ta tunzura abubuwan da za a je a caccabko mata kuɗaɗe. Ai in lokaci ai duk ɗan Kano ya san waye gwamnan ɓoye, waye gwamnan fili. Ɗan Kano ya san wace ce gwaggon ɓoye, wace ce gwaggon. Na ƙi in faɗi ko wace ce. Ai wata an karuna, ai a ankara nake. Ai yanzu daga nan har kafin lokacin da za su bar gwamnati, ai ba zan yi implication ba. Ai akwai mutane suna nan so suke su ji na yi implication. Gidan ɗan Kande ba wasa ba ne. Wata an karuna, a ankara nake, wallahi ba zan implication ba. In kuma so kake da implication, duk da ina ganin kamar ɗan Kwankwasiya ne kai, to na iya ba zan implication ɗin ba. Kuma a jihar Kano duk wanda ya ce mana kule, mun ce macas kowai wajen kare kima da daraja ta 'yan kasuwa, wajen kare kima da daraja ta malamai, wajen kare kima da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mutumin kirki, dan malamai, mai ganin darajar mutane, kuma wanda ba zai cutar da al'umma ba. Kuma kowane gida na siyasar jihar Kano ya ce zai zo zai dora daga aikin tsohon gwamna Injiniya Sanata Rabi'u Kwankwaso, zai dora daga aikin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, zai dora akan aikin tsohon gwamna gwani a Sheikh Alramma Dr. Malam Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai dora. Ka san shi Gawuna ba shi da gaba. Ina mu da wannan gwamnan wucin gadi, gwamnan da zai tafi, ba abin da za mu dora akan gwamnatin Abba illa mu ba za mu bita da kulli ba. Gawuna mutum ne mai tarbiya, Gawuna ne mutum ne mai yafiya, Gawuna mutum ne wanda ba shi da gaba. Gawuna bai kudirce a zuciyarsa in ya samu gwamnati zai zo ya bibi abin da kai na kuskure ba, sai dai illa Haƙƙi na al'ummar jihar Kano, in gwamnatin Gawuna ta zo, shi za ta bibiya, domin shi ma Gawuna ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin al'umma ne. Amma personally, kai da shi da koma waye, wallahi Gawuna ba shi da gaba. In kai mar abu yanzu ya riga ya manta, domin kyakkyawan niyyarsa da farar zuciyarsa da kuma tarbiyyar da ya fito daga gidansa ya gani a jihar Kano. In kun shirya, mun shirya. In ma ba ku shirya ba, ga mu ga ku.